أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وعدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بإلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Mun gode ba Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu ikon zama a wannan lokaci domin mu ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari. Ma'ana muna cikin darasi Kitabul Iman. Za mu ci gaba da darasi daga inda muka tsaya. Imamul Bukhari sai kasance ya kawo ayoyi a cikin Kitabul Iman. To daga cikin ayoyin da ya kawo, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyadma'inna qalbi, qala fakuz arba'atan min ad-dayri fasurhunna ilayka summa ja'ala kulli jabalin minhunna juz'a summa da'uhunna yatinaka sa'ya wa alam anna Allaha azizun hakim. Wato shine Imam Bukhari ya kawo wannan ayar, ma'ana wadda tana nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana yadda Allah subhanahu wa ta'ala suka yi da Annabi Ibrahim. Kuma duk wanda ya ji wannan abin da ya faru a wannan ayar dan ya ƙara imani da Allah. Idan kafiri ne, kamata yana jin wannan abin da ya faru ya imani da Allah. Idan ko musulmi ne, ya ƙara imani kan imanin da ga Allah, sannan kuma ya ci gaba da biyayya ga Allah. Abin da Allah ce ya yi, ya yi daidai gwargwadonsa. Abin da Allah ya hana shi, ya hannu. To saboda haka wannan ita aya tana nuna girman Ubangiji ne. Allah ce masa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: wazkur, tuno, ya Rasulullah, iz qala Ibrahima, lokacin da Annabi Ibrahim, shi Annabi Ibrahim ya ga wani mushe ne na wata dabba a bakin wani kogi, ya zo ya wuce. To da ya ga wannan mushen, shi mushen ma'ana ya dagargaje, sannan ƙasa ta fara rinjayar ƙashin, saboda fata ta riga ta kumbura, sannan tsutsotsi sun gama cin nasu, sai zama daga ƙashi sai yashin gefen kogi. To shine Annabi Ibrahim ya ga ga sawun dabban nan, cewa wata dabba ce Allah ya kashe. To shine sai ya mamaki. To shine sai zan dama yana kan ilimin yaqin, ma'ana Allah zai iya komai. To shine sai ya roki Allah. Abinda sa Annabi Ibrahim ya roki Allah saboda ya tashi daga wasu ilimai ya haɗa iliman gaba ɗaya. To shine Allah yake ba sai na Rasulullah labari a cikin Qur'ani, yake cewa: wazkutu ya Rasulullah iz qala Ibrahima, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce: rabbi, Ubangiji, arini kaifa tuhil mauta, Allah ka nuna mun yadda kake tada mamaci. Domin gashi a gaban wannan mushen dabbar yana mamaki. To sai ya nemi cewa Allah ya nuna mai ya gani. Shine Allah ta'ala ce: awalan tumin, ma'ana baka yadda ba ne ya Ibrahim, ba baka imani, baka yadda ba ne ya Ibrahim. To Allah ta'ala ya san abin da ke zuciya Annabi Ibrahim cewa eh, lallai ya imani Allah zai. To yana so ne ya gani, domin yana kan ilimin yaqini cewa eh, lallai Allah yana yi. To idan Allah ya nuna mai, sai tashi daga wannan mukamin sai hau mukamin ma'ana ainul yaqini, ya gano da idansa. To idan ya gani idansa, babu wata kujera ta rage mai sai haqqul yaqin. To shine ƙarshen muradi gaba ɗaya. To shine Abin da yake faru shine sai Allah ya ce awalan tumin, baka imani ba ne, ma'ana baka yadda ba ne Ibrahim? Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce bala ya Allah, na yadda, amma sai dai walakin liyadama inna qalbi, ina son zuciyata domin ta samu nutsuwa, ina so ka nuna man ido biyu domin in ga abin zuciyata ta nutsu. Yana kan mukami na nutsuwa. To sai zama ƙala, sai Allah ce fa kuz arbatan min ad-dair, lalle ka samu tsuntsaye guda huɗu. To shine mai tafsir Khazin ya ce ma'ana tsuntsayen da ya samu, Imam Sudi ma ya faɗa a cikin tafsirinsa Jalalaini cewa tsuntsaye ne ya samu guda huɗu: akwai ɗawisu, akwai tantabara, akwai hankaka, akwai zakara. Ma'ana na Ibrahim wajen haɗa tsuntsayen da aka ce haɗa, sai haɗa wasu abubuwa masu ɗabi'u. Shi da ɗawisu yana da ado kala-kala a jikinsa, domin Allah ya ce masa idan ya haɗa su daka su zai gaba ɗaya, ya daka su, naman wance ya shiga cikin wannan, ma'ana tsoka wanda shiga cikin wannan. To shi yasa Annabi Ibrahim ya samu a ciki, sai ya samu mace guda ɗaya, ita ce tattabara. Amma da hakaka da zakara da ɗawisu duk maza ne waɗannan. To sai haɗa, domin kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya fitar da Hawwa daga cikin ma'ana jikin Annabi Adamu, to sai shi ma sai haɗa wannan gaba ɗaya. Da ya haɗa sai ya daka, domin Allah subhanahu ta'ala ya ce ya daka su ne gaba ɗaya, haɗa su kamar a ce suka sa turmi ka kiɓe su gaba ɗaya, naman ɗawisu ya shiga cikin naman zakara, naman zakara ya shiga cikin ɗawisu, naman tattabara ya shiga cikin wannan, duk gashin dai gaba ɗaya, gashin wannan ya haɗe. To shi tattabara ita fara ce gaba ɗaya jikinta. To ana samun mai irin sirki ko ka same ta ba, to amma shi fara ya samu. Sannan kuma shi ɗawisu yana kaloli da yawa a jikinsa ma, sannan haka haka ko baki, sannan kuma zakara shi ma yana da wani launi. To sai ya haɗa gaba ɗaya, maza uku mace ɗaya. To shine Annabi Ibrahim sai Allah ta ce fasunu ilaika, mana ka sarrafa su, ma'ana ya haɗa naman su waje ɗaya. To shine idan ya haɗa naman su gaba ɗaya, to Annabi Ibrahim shine yanke kawunan su, ya haɗa naman su gaba ɗaya daka su. Summa ja'ala kulli jabalin. To shine Annabi Ibrahim sai ya raba naman. Dama akwai su manyan duwatsu guda huɗu, sai ya ɗebi wannan kashi ɗaya ya sa a dutse na farko, ya ɗauki kashi na biyu ya sa a dutse na biyu, ya ɗauki kashi na uku ya sa a dutse na uku, ya ɗauki kashi sai Annabi Ibrahim ya tsaya tsakanin duwatsun. Da ya tsaya tsakanin duwatsun, to shine sai ya zama sai Allah subhanahu wataala ya ce mai summa da uhunna, mana ka kirawo su. Ma'ana da Allah ta'ala ya ce fasuna ilaika summa ja'ala kullu min juz'an, yanki yanki, to sai ya rarraba su. Sai Allah ya ce summa da uhunna, ka kirawo su, ma'ana ya kirawo sunayensu, ya ce ya ɗawisu, ya tattabara, ya hankaka, ya zakara, ma'ana ya kirawo sunayensu. Shi ne Annabi Ibrahim ya yi diyar da Allah ta'ala ce ya yi, sai ya aje ma'ana kawunan a wajen shi. Da ya kirawo sunan ɗawisu, sai ga wannan abin da ya zuba kan dutse gaba ɗaya, kamar wata iska ce ta zo, ma'ana ta sama da wannan garin gaba ɗaya, sun baje a sama. Wannan shi ma dutse na biyu, sai kamar wata iska ce ta zo, ita ma ta zo ta zubar da garin gaba ɗaya, garin sama, kamar yadda idan iska ta zo ga irin guguwar na haka. To haka duk duwatsun wata iska ta zo gaba ɗaya ga gashi nan komai na sama. Saboda haka za mu tsaya sai a cikin darasi na gaba. Allah, wannan abubuwa da ka shayar da mu da muka ji daga bakin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara mana imani. Allah ka cika zuciyarmu da hasken imani. Allah ka cika zuciyarmu da Allah da haske na ƙaunar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raya harshen mu Allah da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka samu daga cikin bayan ka yarda du. Insha Allah sai a darasi na gaba za mu tsaya daga inda muka tsaya. Alhamdulillah, Allah mu gode ma.